Gari ya waye.
Mafi yawancin mutane da suke azumi sukan faruwa da abin da ake kira magos, wasu kuma kaga suna faman amai da gudawa, wasu ka ji cikinsu ya kumbura da abubuwa da dama duk a lokacin azumi dalilin cimaka. A yau domin da mu tattauna da Naomi a cikin wannan shirin namu na Gari Ya Waye. Ranki ya daɗe, barka da safiya.
Barkanka da shigowa, ya gida? A yadda kai open, ina ɗauka wani likita ne ya zo zai ɗan fara yin wani bayani.
Alhamdulillah.
Ka san yanzu kana da title da yawa.
To bari na ce Dr. Naomi.
No, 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 no. Ka san kana da titles ai da yawa. A ce maka Dr.
Eh, eh, comrade, a ce abin da yawa dai.
Mustapha, a ce maka comrade, a ce maka abubuwan dai da yawa, da yawa. Yaya ibada, ya azumi?
Alhamdulillah.
Gaskiya Mustapha, maganar da ka ɗauko na cimakan da ya kamata mutane su dinga yi musamman a lokacin azumin, duk da dai ba za mu zaɓi muku ba. Wani zai ce ni fa duk abin da na samu nake ci.
Mm.
Ka gane?
Waye hamburin hayam kenan, komai ya samu mai wulla a cikin shi.
Ka gane?
Mm.
To gaskiya wannan abubuwan da ake ci gaskiya akwai effect. Wani abu da ya kamata a ce an mai da hankali sosai lokacin kamar cimaka da muke ci kenan, ya kamata a ce a mai da hankali kan abincin gina jiki, protein kenan.
Mm.
Saboda idan muka ce carbohydrate, kuzari kake buƙata, to amma a wannan lokaci din bai zama necessary tunda ba wani aiki kake yi ba.
Mm.
So bai zama necessary kana buƙatar wannan carbohydrate a jikin naka ba. Ka fi son protein a jikinka, abincin da zai gina maka jiki.
Mm. Ƙwarai ƙwarai.
Wallahi wani hoto da na gani a social media, ni dai Allah ya sa dai ba abincin gaba ɗaya zai cinye ba.
Eh.
Wallahi da ya aji abincin ku, na ce mishi wannan idan ya gama cinye abincin da dare nan, gobe da safe ba zai iya tashi ba. Sallan ma ba zai iya tashi je ya sallah ba.
Kin san, kin san me ke faruwa? Yawanci ana ganin kamar wayewa ne ko birni ne mutum zai yi buɗe baki zai iftar kiga an ajiye mai abinci kala 10 kala kaza, kuma duk wani abincin da aka ajiye mai sai ya ce sai ya ci.
Za a zo a aje wani buffet kamar yadda ka san wani gidan biki aka je.
Ba zai gane cewa wani abinci ba ne zai taimake ni, wanne ne ba zai taimake ni ba, wanne ya kamata na ci yanzu.
Oh goodness. Exactly.
So ana samun matsala.
Sosai.
Ana yin iftar kamar misalin ƙarfe 7 da bakwai saura 6:40 sai kiga mutum har 12 yana cin abinci.
Wallahi baya ya yana ta ci.
Kuma ya tashi 4 ko ya tashi 4:30 sai mutum ya ci wani abincin.
Kuma ka san wannan hard 12 ɗin da ka yi magana, it's not bad, amma in zaka dinga breaking ɗin shi minute or hour by hour.
Mm. Mm.
In for example kamar misali ba an ce kawai in ka ci abinci, in ka ci ka karya azumin ka da dabino da ruwa sunna ne ba, like okay, ka ci wannan abincin, ka je ka yi sallah ka da a lokacin da ka sha ruwa ma da dabino da wani kar ka ci komai, eh, just relax, ka je ka yi sallan ka, ka dawo a hankali, sai ka samu dan kwano ka dan fara zuba abinci, ka daina ci wannan fry fry din, so a soya kaza a soya, a'a, ai yanzu baka buƙatar mai ma a jikinka.
Mm, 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 mm. Kai kanka sai ka fi jin nutsuwa. Mm. Yeah, vegetables kawai kake da buƙata.
Do you understand me? Yawwa, eh, vegetable ko real food ka samu ka dan ci in a very small portion.
Mm. Mm.
Maybe after like 20 minutes ka dan yi hira, ka dan yi exercise, ka dan je ka dawo, sai ka ƙara samun wani portion ɗin, a hankali dai ka dinga ci kamar mai koyon cin abinci.
Yawanci abin da gaskiya ake yi, za ki ga mutum ya ci abinci ya kasa tashi.
La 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 la.
Sai ki ga mutum ya ta miƙe ƙafar shi haka.
I'm telling you, ina ba?
Ya cikinsa ya zo har wuya.
Ai tun da safe da ban ci abinci ba. Eh, wani ya fara timetable, ya fara planning abin da zai ci, in ya karɓi wannan zai aje, ai sai an sha ruwa, in ya karɓi wannan zai aje, ai sha yau kana ta tara kuma kana tara kanka problem.
Kuma a zahiri Naomi, wannan yana da matuƙar illa ma lafiya.
Sosai, sosai.
Yana da kyau mu ringa kula da yanayin abincin da za mu ci da abin da za mu sha, kuma ko da vegetables ɗin yawanci ba wankewa ake ba. Wani za ki ga zai ci zai yi iftar ɗin shi da apple kawai zai ɗauka ya wulla ta a baki.
Ayya.
Daidai da wannan diet ɗin dabino kamata mutum ya wanke.
A wanke saboda cikin zaka ga ai da tsutsa ba ka buɗe cikin ka cire wannan ka wanke.
Amma yes, ka wanke ka ci, amma za ki ga kawai ana ɗauka da datti a ci, maimakon ka ci ka samu lafiya sai ka ci vegetables ma ka ɓige da cholera, malaria da wasu abubuwa wanda duk bai kamata ba. Ka yi azumi, ka yi ibada za ka samu lada, to ka ci abin da idan ka ci ma lada za ka samu.
Jikinka ma at least kai ma jikin naka yau zai san eh gashi ana kula da ni.
Yes.
Kuma gaskiya Mustapha, ɓangaren kayan da ake sha kuma, Mustapha, akwai wani sabon juice, bana son kira suna, ni fa in wannan juice daga ganin kalan juice ɗin ma wallahi sai ka tsorata.
Amma mm, eh, eh, ko wanda ake ajiyewa a gefen titi a
Ba na son faɗin da ake ganin shi, amma wallahi mutane su kula. Like yadda ake shan wannan juice, kuma juice ɗin yadda yake da wannan taste ɗin sugar ɗin, sannan ka dawo kuma ka ƙara suga, kuma ka ci tuwo ga suga a ciki, ka ci kaza ga suga a ciki.
eh, mm, mm,
So all those piling ma ana son ka yi controlling sugar level ɗinka ma musamman a wannan lokaci. Baka buƙatar wannan strong strong abubuwan saboda ba wani aikin ƙarfi kake yi ba.
mm. Wasu gani suke yi ai yayin da aka ce mutum ya sha ruwa, su kawai ya zuba ma cikinsa shuga, din da mutum ka ɗauki awanni baka ci abinci ba, to idan ka sa ma cikinka shuga at least za ka ɗan ji dama, amma dai a rage ɗin.
Ayya. Kuma shiga rana, kuma a rage shiga rana saboda jiki yana bushewa.
Yes. Ƙwarai da gaske.
Eh, wani aikin bai zama dole ba kar a je.
Na bari mu je shirinmu na farko.
Amin amin.
Masu kallo, Muktar yana gefe da shaida ɗalibansa a cikin shirin nan na rayuwar ɗalibai. Za mu je muna dawowa.
Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rayuwar ɗalibai. Ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye da ke zuwa muku a daidai wannan lokacin tare da ni Muktar Muhammad Bello. Inda a yau a cikin shirin muna tare da Aisha Abubakar Hakimi da kuma Khalid Rabiu Salis, wanda insha Allah tare da su ne a yau ma za mu tattauna ɗaya daga cikin matsalolin da ɗalibai suke fuskanta lokacin da suke karatu. Wala Allah abu ɗaya ko biyu da za mu tattauna a cikin wannan shirin ya zama hanyar mafita ga wannan matsala. Wanda a daidai wannan lokaci idan kun kasance tare da ni tare da bakin na da na gabatar za mu tattauna. Aisha, Khalid, barkanku da shigowa cikin wannan shirin.
Okay.
Aisha, muna miki maraba da shigowa cikin wannan shirin a karo na farko.
Na gode.
To ina ga in fara da ke.
Okay.
Kafin mu shiga maudu'in, mu ɗauki digital skills for student, kamar ilimin fasahar zamani kenan ko Khalid, domin ɗalibai.
Eh.
Amma kafin mu shiga cikin maudu'in, ke a matsayin ki ta ɗaliba, me ke ci miki tuwo a ƙwarya yanzu? Me ke wahalar da ke, me ke baki wahala?
Well, gaskiya dai for now I can't say. Amma kamar maganar da ka faɗa na maudu'in na yau, digital skills abi. So, a wannan rayuwar da muke ciki, a kowane ɗan adam yana son, yana buƙatar ci gaba.
Sosai.
So, idan ka kalla kamar in a universe, other countries, they are ahead of us. We are behind saboda abubuwa da dama.
An mana nisa a kan abubuwa da yawa.
An mana nisa abubuwa da yawa. Yeah.
Na'am.
So wannan digital acquisition ɗin yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu gaba ɗaya generally. Right from basic stage kamar 'yan primary haka, ya kamata for now a ce an sa shi a cikin curriculum na studies.
Na'am. Khalid, bari in dawo wurinka. A wurinka, wani irin basic knowledge ne wanda ya kamata a ce duk wani ɗalibi yau da ya tsinci kanshi a cikin makaranta ko kuma tsangaya ta ilimi a ce yana da irin waɗannan ilimai? Kai a ganinka.
Okay, basic knowledge ɗin obviously shine main important one shine ka san na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa, a waya, tab da other abubuwa.
Future. Other names.
Internet for example, ba wai just ka san internet ba, ka san yaya za ka yi activities ɗinka akan internet. In yanzu na zo na hau internet doesn't mean na san internet. So akwai vast knowledge a internet wanda a Nigeria ba a accessing 20% daily. Ka gane? So kama san yes, ba a accessing 20%.
A internet gaba ɗaya. Statistics ne suka nuna haka.
That's the statistical analysis. A Nigeria ma ba a accessing 20% na information ɗin da suke kan internet. So kama san internet, ka san yaya za ka yi kai activities ɗinka akan internet, ka san waɗanne irin information ne right information da za ka accessing, a samu censorship a internet. Because duka informations ɗin akwai information ɗin da is useful to you yauwa.
Uncountable information ɗin ga su nan kala kala kaca kaca.
Eh, amma kuma akwai abin da is useful to you, akwai wanda is not useful to me.
Which one is meant for you as a student?
Kai wanda is useful to you maybe might be harmful to me.
Haka.
So ya kamata a samu censorship level na duka waɗannan abubuwan na internet. So ya kamata ɗalibai duk su san wannan. For example yanzu I'm very happy an sa curriculum na computer programming da other abubuwa zuwa lower level schools, primary level da secondary level. Da sai ka zo jami'a kamar ni ban taɓa taɓa computer ba. I think sai da na zo SS2 around wannan level ɗin, which ya kamata a ce na sani ina maybe primary school.
Wow. Maybe primary one or two haka.
Wanda yes, wanda ya fara koya min computer ina ga he was 12 years lokacin ina level 2 shi ya fara koya min programming. So in ka comparing da 'yan ƙasashen
Tsaya, shi yana 12 years.
But mark you,
yes, yeah, 12 years.
Kai kana university.
but
So
Ina tunanin maybe shi
mark you, mark you.
shi ba Nigerian ba ne shi.
Oh, I'm sorry. Oh, but yeah, I want to say something.
Yeah. She wants to say something.
Like school inda ne, gaskiya tun muna primary muke amfani da computer. Like akwai shi, muna da computer lab. Idan buƙatan computer ya taso za mu je lab ɗin. Lokacin tun kan ba mu san me ba muke daddannawa. So ba za ka yi generalizing ka ce.
Ah, muna ɗaukan abin da ya fi yawa ne. Kin gane?
Yauwa.
Okay, yeah, eh.
Okay. Saboda yanzu in kin faɗa yes, ai ba za mu ce wai gaba ɗaya. Yanzu ne ma abin suka ɗan fara canjawa.
Kuma ma ba ma haka ba ai.
Yeah.
Amma waɗanda ba su da knowledge ɗin tun daga basics sun fi waɗanda suke da
Computer ai daban mun fi yawa, yes, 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 yes.
Yeah, gaskiya ne, haka ne.
Kuma ma Taɓa kwamfuta daban. Wannan basic abin da za su koya muku, maybe ka sa cable a nan, ka sa cable a nan, ka saita kwamfuta, maybe ka iya typing. Ai an fi wannan level ɗin yanzu. Kallon kwamfuta, kallo a kwamfuta, maybe wanda ma bai je school ba zai iya yi. Ka gane? So basically shine irin shift ɗin da an fara samu yanzu, amma dai da gaskiya babu shi gaba ɗaya, da babu shi ma.
Na'am, Aisha, a maganganun da Khalid ya yi da kuma sharhin da ya yi mana akan wannan abubuwa. Kina gani shift ɗin nan kaman what percentage ne za mu iya cewa eh yes, sun fara going to wannan wurin? Kina gani har yanzu is there need to do a lot akan wannan abun ko kuwa?
Yeah, gaskiya ya kamata. Saboda a 10% bai fi 2% ba. And kuma ana misusing ma using computer, which is very wrong. Bayan a ce an sami ci gaba wajen yaro yana ta'ammali da computer, ya zama na bashi da phobia da wannan. So ya kamata a ce ana kuma bibiyan shi a ga me yake yi ma, takamaimai me yake yi da ita. Ka gani? Regarding to wasu parents in za su ga ba su da lokacin yaransu, kamar gayu ne su ɗauki computer su ba su, su yi duk abin da suke so, su sa musu, ya zama da dama da network da irin abubuwa hakan nan. So ya kamata a ce suna bibiya su ga me suke yi ma takamaimai da wannan, saboda shi ma akwai negative effect na wannan abin.
Na gane.
Yeah.
Khalid, kana gani whose responsibility will it be akan a ce an ba wayannan ɗaliban wannan basic knowledge ɗin?
No.
Shin iyaye ne ya kamata a bawa, malamai ne ya kamata a bawa, tutors ne ko kuma guardians?
Kowa.
Amma ina gani kafin ka ce kowa kuma ka ba mu amsa kuma ka yi sharhi, bari mu je mu huta.
To shi ke.
Idan mun dawo shirin zai ɗora.
To shi ke.
Jama'a masu kallon mu, kuna kallon shirin rayuwar ɗalibai a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye. Yanzu wannan shirin zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ci gaba. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci kuma a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai, inda muke tattaunawa da Aisha Abubakar Hakimi da kuma Khalid Rabiu Salis, wanda insha Allah yanzu tattauna tamu za ta ɗora. Khalid, Aisha, barkanmu da dawowa.
Yauwa.
Na'am, Khalid, tambayar da ne maka ɗazu. Shin alhakin waye wanda ya kamata a ce ya ɗauki gabaran koya waɗannan ɗalibai wannan basic knowledge ɗin na abin da ya shafi fasahar zamani, musamman lokacin da suke ɗalibta? Shin malamai ne, iyaye, yayye ko kuma masu kula da karatun ɗalibai?
Okay. Da farko dai zan generalizing duka ɗalibai da primary har zuwa jami'a.
Na'am.
So number one responsibility shine shi kanshi ɗalibin. Duk yanda wani ya so na yi abu, in ni ban so na yi abun ba, ba zan yi abin yanda wannan ya so ba.
In ban da interest. Haka.
Secondly, parents ɗinka su ma suna da role da za su play sosai a wannan gurin. For example, za su iya zuwa su saka a training center. For example, za su iya ɗan ɗauke ma wasu aikin gida for mata maybe, wanda za ka samu enough lokacin da za ka dinga koyan wa'annan abubuwan.
Practicing.
And then thirdly, za su dinga reviewing abin da kake yi to ensure baka je out of wannan, beyond wannan boundary ɗin ba. Okay, then secondly, su kansu masu koyarwan. Na ɗan koyar a wata makaranta for some semester terms, sorry, ina ga two terms ne ko. So lokacin da na koyarwa na samu wani computer science teacher a gurin. So problem ɗin da aka samu da shi mutumin, yana da certification ɗin, amma abin da
An ba shi da
Ba shi da practical
kullum muke faɗa
knowledge ɗin.
knowledge.
yauwa, not just the certificate but rather the skills.
The skills.
So kawai zai zo ya rubuta abu about and other things. So you will imagine mutum ya moving up to JS3, amma in ka tambaye shi, "Okay, what's the function of offing the computer?" maybe bai sani ba. Amma kuma za ka ga maybe ya ci first position a computer.
A computer.
So da na zo na taking, kaga ya kamata kenan malaman kansu su san me za su dinga koya ma wannan ɗaliban.
Koyarwa. Wanda zai tafi da zamani da lokaci.
Theory ne da su.
Yes.
Theory ne.
Kuma akwai abin da muke cewa upskilling. In ni yanzu na iya program, maybe na iya C#, maybe na iya C, sai Python ta fito. So kar na tsaya na ga maybe yawwa
Yi updating kaina from wannan abin nan zuwa Python.
Yeah.
sai in updating kaina, saboda wani knowledge na computer shine.
Ina ga kafin akwai question da zan yi dama akan update, amma kafin mu je ga nan. Khadija, kamar sorry, Aisha, kamar maganan da Khalid yayi, wani lokaci za ki ga wani iyayen shi ba su da wannan knowledge din na digital skills, malaman su ma irin ba za dai ka ce sosai suna da wannan knowledge din, misali wanda suke koyar da shi ko da ba wannan fannin ba ne. Amma kina ganin wani role misali Aligning kanka a matsayinka na ɗalibi, saka kanka a wurin waɗanda suke da irin wannan iliman, wurin ganin cewa yau da gobe abin da zaka gani daga wurinsu zaka iya developing interest, zaka iya samun ra'ayin ka koyi irin wannan abubuwa.
Sai ya dinga motivating ya.
Ya yana da kyau gaskiya idan a ce parents ɗinka ba su da wannan knowledge ɗin, if kamar maganar da ya faɗa na cewa idan ka sa kanka, like ba abin da zai zama maka a gaba. Ba za a rasa wanda yake around you wanda yake da knowledge ɗin ba actually. And kuma kamar maganar da ya faɗa, wasu malaman theory suke koya musu. Za su shiga class ne su yi ta note. Eh, a yi ta bayani, eh, za a yi bayani da baki amma kuma babu shi a practical.
Yau Khadija, yanzu kin ga abubuwa ina ta ce miki Khadija, Aisha, akwai abubuwa da yawa da za ki ga yanzu ga su nan da yawa a YouTube. Za ki ga yawancin duk ɗaliban nan muna da wayoyin hannu da sauransu.
Yeah.
Amma ki ga instead mu je cikin social media ɗin nan ko kuma irin wannan ɓangaren search engine ɗin nan mu dinga dudduba abubuwan da za mu koyi. Akwai yanzu koyi da kanka. Ni yanzu YouTube ina ce mata kamar koyi da kanka ne.
Yeah,
Yeah.
Abubuwa da yawa wanda za ka koya.
Ba abin da za ka nema ba za ka samu.
Amma sai ka ga gaba ɗaya ba ma leveraging akan irin wannan abu. Akwai wanda za ki ga yanzu ba wai ba su da ƙoƙari ba ne a makaranta, amma za ki ga wata tun daga maybe level 1 har zuwa final year assignment yi mata ake. Ba wai fa dan ba ta da ƙoƙarin da za ta yi ba. Amma tana da wannan phobia na computer, misali ta zauna ta yi research ɗinta, ta fitar, ta yi typing, ta kai a mata printing ko ta sa a wani stick ko wani flash haka ta kai a mata, amma duk wannan abin ita gani take wani kamar wani special knowledge ne ko kuma wani special gift ne da Allah yake ba wani.
A'a, sa ma kai ne. Idan ka sa ma kanka za ka iya, you can do it.
To me yasa mu matsayin ɗaliban ba ma sa ma kanmu?
Well, wani abu ne yake ɗauke mana hankali gaskiya. Mu a matsayin mu na ɗalibai. Kuma kamar magana da na faɗa na phobia, kamata ya ce mu ajiye shi yanzu, ba level ɗin da muke ciki ba kenan. So duk abin da kake ka sa ma ranka za ka iya, za ka iya ɗin. Kuma practice make perfect. A ce da fari ka sami errors a ciki. So idan za ka kuma yi, idan za ka skipping wannan errors ɗin ne, za ka maimaita abin da ka yi a baya ba. So mu a matsayin mu na ɗalibai kamata ya a ce
Kuma making mistake wani abin nan ba matsala ba ne a ko
Ya ba matsala ba ne a koyarwa, a koyo, kai da kake ɗalibi kenan.
Haka.
So ba matsala ba ne, ya kamata a ce yanzu mun wuce level ɗin, ya zama na tsoro mun sa shi a gefe. Shine kawai.
Na'am. Khalid, kana gani abin da ya shafi update. Yes, yanzu za ka ga wani su gasu sun iya kwamfutan da ɗan sauran basic abubuwa haka. Amma za ka ga kullum kamar yadda ka faɗa ana samun ka ga an ɗaura daga wannan step ɗin zuwa wannan, daga zuwa wannan, misali daga Word ne ka saba da shi a koma Excel, duk irin wannan da sauransu. Amma za ka ga wasu irin intentionally suna sana kawai su duk wani abu da za a ce wannan update ne su matsa akan abin da suka saba, ba su son shi, musamman ga su waɗanda suke koyar da mu.
Gaskiya yanzu problem ɗin da ake samu kenan. Majorly za ka ga ka ɗan iya wani abu sai kai tunanin wannan abin kai you are satisfied, ka wadata da wannan abin. Kuma in ka zo gefen tech is the most speeding abu, zan iya cewa dynamic abu. Yanzu nan zan rubuta code, kafin mu bar gurin nan an canja library ko an canja wani abu, zan je ne running ɗin shi ya ƙi.
Yanzun nan zai canja.
So dole ka dinga upgrading skills ɗinka.
Kai kana gani abin da ake cewa kamar learning beyond borders kenan.
Kullum.
Kullum.
Kullum professors ne na field ɗin nan, amma za ka je ka dinga ganin su suna karatu. Kuma another thing shine yanzu abin nan bakka cewa wai saboda baka da kuɗi ba za ka koyi wani abu ba. No, an wuce wannan level ɗin. Microsoft na offering free courses, Cisco na offering free courses, mutane da yawa, YouTube na offering free courses. A abubuwan da na iya kawai ɗora min hanya ake, maybe ka ce okay ga hanyar zuwa gida, so sai ni na tafi gurin.
Route kaza, route kaza, route kaza za ka bi.
Yawwa, kawai kana bani direction. So a wa'annan free online ban taɓa biyan course guda ɗaya ba. Well, kuma zan zo na koya abu da shi, kuma zan zo na implementing wannan abin da na koya, kuma zan zo in samu kuɗi akan wannan abin.
Yeah.
Na'am.
Yes.
Aisha, a ganin ki wannan digital knowledge din, wannan fasahar zamanin, kamar ta yaya za ki iya cewa ki a ganin ki yake iya taimakon ɗalibi musamman a wannan ƙarni na 21st century da muke ciki?
Yeah, yana taimakawa matuƙa. Kamar ya ce ya faɗa, ya ce naira zai yi abu ₦5 shi, ₦5 ɗin shi bai sa ba. So akwai abubuwa da dama da zaka kai acquiring knowledge, kuma zaka yi gaining abu a ciki, like zaka samu kuɗi da wannan.
Baka kashe kuɗi ba, gashi kai acquiring knowledge sosai.
Amma samu kuɗi.
Yeah.
Sosai, kuma for personal growth ɗinka.
Yeah.
Na'am.
So yana da amfani gaskiya.
Na'am, amma a gurguje Khalid, duba ga yanayin lokaci, kana gani ta waɗanne hanyoyi ya kamata a ce iyaye da mentors sun mai da hankali wurin ganin cewa ɗalibi ko 'ya'ya sun koyi wannan digital skills ɗin?
To zan ɗan Restructuring question ɗin, gwamnati ya kamata ta shigo.
To, eh.
In gwamnati ta shigo ta mandating a koyar da skills, ba wai yauwa, ba wai rubuce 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 ba.
Ta mai da shi dole.
Ai shi certificate ko yana cewa Yauwa.
Theory aspect ɗin an rage shi sosai.
Yeah.
Eh, kuma ko ba a rage shi ba ma,
Ajin kwamfuta za a shiga, anything that has to do with wai a rubutu wani abu na ajiye shi. Ai practicing, yauwa, eh.
Za a iya theoretical aspect ɗin, ka gane, amma ai ko a syllabus ɗin akwai gefen da za ka yi theory, akwai gefen da za ka yi practical. So wasu suna ignoring ne maybe saboda su ma they are not that perfect a wannan practical ɗin, ko kuma ko da yawanci yana failing mutum, ka gane, za ka iya zuwa ka showcasing abu, ka
Practical, yeah. Perfect on it, yeah.
Ya kwafsa.
zo maybe abin ya ƙi. So in gwamnati ta mandating a syllabus na kowane level, ni a gani na tun daga primary maybe 5, maybe primary 3 ma, a mandating irin waɗannan courses ɗin, kuma ba wai just ka koyar ba, a tabbatar ana koyar da practical aspect ɗin.
Amma practically an koyar da shi. Na'am.
Gwamnati za ta iya fito da wani jarabawa na maybe sai ɗalibi ya wuce wannan jarabawa na digital literacy jarabawa kafin ya move into next stage.
Na'am, Khalid, ba mu da lokaci, amma ina gani mun faɗi abubuwa masu muhimmanci kuma masu yawa a cikin wannan shirin. Aisha, Khalid, na gode da lokacin ku da na samu damar tattauna da ku. Na'am.
To, mun gode sosai.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin. Da fatan kai ɗalibi ko ke ɗaliba kun ƙaru da abin da muka tattauna. Kuma masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi za su nemo hanyoyin gyara domin a samu maslaha akan wannan matsala da ɓangaren ilimi yake fuskanta. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunci ko kuma ku ziyarce mu ta ƙafa da ƙafa. Da wannan nake cewa mu sha ruwa lafiya, sai wani satin idan Allah ya kai mu.
To masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai kenan. Da fatan ɗalibai daidai inda kuke kun ɗauki wannan shawarwarin kuma za ku yi amfani da shi. Muhimmancin koyon fasahar zamani ya zama dole duk inda ka je yanzu, ya zama dole wannan in fact we are in the 21st century, is a computerized world. Ko ka ki ko ka zo, yanzu is a computer, dole sai ka iya tafa wannan
Yes. Dole sai ka yi operating system dole.
yauwa.
Kuma
Kuma ina ba mutane shawara, musamman ko ba student ba ne ba, mutane akwai skills wajen guda biyar da ya kamata a ce mutane sun iya. Akwai data analysis skills, akwai digital marketing, akwai social media, akwai search engine, akwai online. Ka gane wani abubuwan wani ma ya ma yi posting akan social media ma bai san yadda ake posting ba, ya zai commenting bai sani ba, ya zai like bai sani ba. An sa an yi mutuwa, ka je ka sa like love you, an sai an yi kaza, ka je. So wannan abubuwan, wannan primary knowledge din ma ya kamata a ce an sani.
Wannan kin ga da kika maganar social media ɗin is part of digital skills. Za ki ga wannan emojis ɗin, duk emojin da ka gani a social media yana da meaning.
Of course.
Amma za ki ga kawai mutum da an yi kawai ya wulla emoji ya wulla.
Ni ma fa Mustapha fa an share ni na emoji din haka. Ai na ɗauka addu'a ne, wai ashe clapping ake.
Eh.
So abubuwan ya kamata a ce an san su.
Allah ya kyauta. Ni ma bari na miki haka.
Ai ba clapping kai mun ba.
Masu kallo, bari mu je shirinmu na gaba, shirin kiwon lafiya.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan haɓo. Haɓo shine zubar jini daga ƙwayar halittar tishu a cikin hancin ɗan adam. Wannan lamari ne da ba a cika damuwa da shi ba. To amma haɓo, wanda aka fi sani da epistaxis a likitance, ya zama ruwan dare saboda matsayin hanci da kuma yawan jijiyoyin jini. Yawanci ma ba a tsanani yake zuwa ba, to amma wani lokacin zubar jinin ka iya haifar da wani yanayi mai tsanani. Hanci cike yake da magudanan jini, shi yasa ko da ɗan ƙanƙanin rauni mutum ya fuskanta yana iya jawo mishi zubar jini daga hanci. Hakan nan zubar jini na iya faruwa ba tare da fitowa waje ba. Waɗansu na iya fitowa nan take har a gani, wasu kuma ba sa gani amma sai dai su janyo wasu abubuwa ta ciki. Misali, mucous membrane wani ɓawo ne ko tantalin da ke kare tissues na cikin hanci. Idan ya bushe zai iya murkushewa ko kuma ya tarwatse. Idan hakan ta faru to yakan janyo zubar jini daga hanci. Hakan nan kuma jini na iya zuba daga hancin mutane, musamman masu amfani da ƙwayar maganin masu zubar da jini. Haɓo nau'i biyu ne kawai, akwai interior wato na ciki da kuma posterior na waje. Abubuwan da ka iya janyo haɓo sun haɗar da dukan fuska ko buguwa na iya lalata murfin hancin mutum, wanda hakan ka iya haifar da zubar jini daga hanci. Sannan yawaita ƙwaƙule ko kuma face hanci da ƙarfi duk na iya sakawa jini ya zubo daga hancin mutum. Shigan wasu ƙwayoyin halitta cikin hancin mutum na iya dagula hanyoyin jini har hakan ya haddasa yin haɓo. Canje-canje na yanayi da Da ƙarfin iska na iya haifar da taɓuwar hanyoyin jinin hanci, wanda hakan ma zai iya haddasar da zubar da jini. Kumburi saboda wasu cututtuka da dama, ƙarancin danshi, cutar hanta, yawan shan magunguna duk ka iya haifar da haɓo a cikin ɗan adam. Babbar alamar haɓo ita ce jini da ke fitowa daga hanci. Wannan zubar jinin na iya bambanta ta fuskar tsanani, kuma yana iya fitowa daga hanci ɗaya har zuwa biyu. Haɓo da ciki shi ya fi haifar da zubar jini a cikin ƙofofi har hanci biyu. Idan haɓo ya faru yayin da mutum yake kwance, yawanci zai ji wani abu kamar ruwa a bayan maƙogwaron shi kafin jinin ya fara fita daga hancin shi. Akwai abubuwa da dama da mutum zai iya yi domin ya kare kansa daga haɓo, kamar nisanta jan hanci kullum, gujewa fecewa hanci ko kuma jan hanci akai-akai, nisanta abubuwan shaƙa masu rikitarwa, buɗe baki lokacin da ake yin atishawa. To da fatan za a kiyaye, kuma Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. To masu kallo, shirin kiwon lafiya kenan. Da fatan dai muna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan dai wanda suke fama da wannan lura, Allah dai ba mu lafiya ga baki ɗaya. Gaskiya ni ma ina ɗaya daga cikin wanda suke fama, musamman aka ce lokacin zafi haka, daga na fita cikin rana na ɗan yi 30 minutes haka, to zaka ga jini ya fara fitar min a hanci. So gaskiya ko da na je asibiti, na je gaskiya nan duba, so aka ce to akwai wasu abubuwa da suke iya kawo wannan abubuwan, ko daga magungunan da nake sha, ko kuma yawan pincin hanci na, komai kaɗan ka kai hannu hanci kana kwakule kwakulen hanci. So irin wannan abubuwan kan iya sa wani vein ma ɗin hanci ka je ka taɓo, jini ya fara zuba.
Jini ya fita.
So irin larura ne da mutane ma ba su damu da shi ba, zaka ka musamman ma kamar ƙananan yara ne suka fi samun wannan abubuwan. Amma ni tun da nake yarinya gaskiya abin yake damuna. So da na je na tambaya, aka ɗan yi duba duba, aka ce to normal naki kamar free ne, is like kawai ba kya son pressure na rana ko wani abu zafi haka ya dinga yi miki yawa.
Idan kika samu temperature ta yi zafi, to sai wannan haɓon ya zo.
Zafi. Sai ya fara fitowa. So na ce to ni kuma gani a Najeriya, ni ba ƙasan da ake abun nan nake ba, dole sai A da aje mu, wani aje mu ya ma daina da kanshi.
So kin Amma ai kuma ki gaya musu cewa ke ajibo bacci. Masu kallo, bari mu gusa gefe kaɗan mu gayyato Malam Muhammadu da baƙonsa a cikin shirin nan na Zangon Baƙi na musamman.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon baƙi na musamman a daidai lokacin da ake muhawara akan yanayi na ilimi da kuma sauye-sauye da ake ƙoƙarin kawowa, musamman tsarin nan na 6334. A yau muna tare da muhimmin baƙo wanda kuma ya ƙware a abin da ya shafi tsarin ilimi na Najeriya. Tsohon rajistra ne na hukumar nan ta NECO, haka zalika tsohon mataimakin shugaban hukumar Jami'ar Bayero ta Kano, wanda kuma ya riƙe Director Academic Planning, haka zalika mataimaki na musamman ga ministan ilimi na ƙasa. A halin yanzu kuma shugaba ne na Jami'ar Khairun da ke Kano, jami'ar nan mai zaman kanta. Muna tare da Professor Abdulrashid Garba, da shi za mu tattauna, da fatan za a ba mu aron lokaci. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Mun ga dacewar mu gayyato ka domin mu kalli batutuwa da suka shafi ilimi a Najeriya.
Na'am.
Abin ɗaya da na manta ma shine ƙwararre ne kai abin da ya shafi guidance and counseling.
Na'am.
Ga waɗannan matsalolin da ake da su a ɓangaren ilimi.
Na'am.
Da farko, ya za ka yi assessing, wato in ka kalli tsarin ilimin Najeriya a shekaru 10 da suka wuce, mu ce last decade, me kake tunanin an samu na ci gaba kuma ko kuma koma baya, kuma me ya haifar da haka?
To, bismillahir rahmanir rahim. Magana harkar ilimi a Najeriya magana ce ta mutane daban-daban masu ruwa da tsaki. Akwai Majalisar Ɗinkin Duniya na da ruwa da tsaki, akwai gwamnatin tarayya na da ruwa da tsaki, akwai gwamnatocin jihohi. An rarraba ilimi da kowa zai iya ba da tasa gudummawar ta ɓangaren ilimi. Misali, tun kafin Najeriya ta zama Najeriya, akwai jadawali da Najeriya ta sa hannu cewar idan ta zama Najeriya za a ba da ilimi kyauta. 1948 aka yi wannan, kuma Najeriya is a signatory, cewar ilimi daga tushe har zuwa ƙarshen firamare in an samu dama zai zama kyauta. A wasu ɓangarori na Najeriya ya zama kyauta, a wasu ɓangarori na Najeriya ya zama ya cika. Aka zo aka sami independence, aka fara tunanin a fitar da manhaja, a fitar da manufa ta ilimi ta ƙasa.
To tun daga 1963 aka fara wannan tunanin, wanda aka yi nasara a 1977 aka fito da manufar ilimi ta ƙasa. Ita ce da ake kira wannan 6334 ɗin. Aka fara ta 77, aka ci gaba, aka ci gaba kuma har aka zo yanzu ana tunanin a faɗaɗa. Aka shigo da basic education a 1999. Banda UPE da aka yi na 1977, aka zo aka fidda UBE na 1999, duk da niyyar cewar a faɗaɗa, a ba wa kowa mai ruwa da tsaki dama ya shigo ya ba da gudunmawa a ɓangaren ilimi. To waɗannan, waccan manufa da aka yi ta 1977 da wannan doka ta UBE ta 1999 su suka haɗu suka sa aka sake sabunta wannan manufar ta ilimi. Aka sabunta ta 2007, 2008, har sabuntawa ta ƙarshe da aka yi ta 2013. To duk me yake janyo wannan sabuntawar? Menene dalilin? Dalilin shine a rubuce, a hukumance, ana so a ce daga firamare ɗaya zuwa shida, daga junior ɗaya zuwa uku, a samar da su kyauta. To ba a gama samar da su kyauta ɗin ba. Sai kuma yanzu aka zo aka ce a'a, ana so a faɗaɗa daga wannan shekara taran a kuma ƙara shekara 3 na babbar sakandare, dukkaninsu su zama kyauta. To tambayar da mai ruwa da tsaki a sha'anin ilimi zai shi ne, kun wancan basic education ɗin na shekara 9 an samar da shi, an ba da shi kyautan?
An samar da shi?
Idan amsar eh ce, to shi kenan, eh, an sami dama, an sami uzuri na a ƙara ya daɗa tafiya babbar secondary school, ya zama shekara 12 kenan. So
So Professor, wannan ba shi ne jigo, wato quality ɗin karatun ba a tsoron cewa ƙila ko wancan tsarin ya taɓa shi? Jigon shi ne domin samar da shi kyauta ɗin, ko kuma akwai wani abin da ya shafi ingancin ɗin shi samar da ilimi a wancan tsarin?
Wato bari in ɗan baka tarihin ilimi kyauta a Najeriya. A lokacin da Najeriya ta taho ana ta shirye-shiryen karɓar mulkin kai. To manya-manyan jam'iyyu dai a kudu, NCNC ce ta Nnamdi Azikiwe, sai Action Group ta Chief Obafemi Awolowo. To sai NCNC ta fara yin tasiri a Lagos. Ita kuma Lagos Yarabawa suna ganin tasu ce, saboda haka ta Action Group ce. Saboda haka aka rasa yadda za a yi a tsayar da tasirin da NCNC take da shi a Lagos. Shine Obafemi Awolowo sai ɓullo da wannan maganar ilimi kyauta. To wannan ne a tarihin Najeriya za mu ce an ba da ilimi kyauta a ma'anar da ta dace da ilimi kyauta. Domin aka daina karɓar kuɗin makaranta, aka dinga ba wa yara uniform kyauta, aka dinga ba su littattafai kyauta, aka dinga ba su tara breakfast. Kuma sannan jifa jifa ina ɗiban kuɗi. To wannan abin da Awolowo yayi sai ya sa ya ci Lagos. Sai ya sa ya karya NCNC a Lagos. So kaga ya yi ilimi kyauta, amma duk da niyyar za mu ce ta cin zaɓe ce, amma ya ba da gudunmawar da har yau ba a taɓa samun wani wanda ya ba da gudunmawa a wannan ilimi kyauta.
Bari mu ɗan matsa gaba kaɗan, Professor, saboda yanayi lokacin mu bashi da yawa.
Na'am.
Bari mu kalli wani batun.
Na'am.
Yanayin da ake ciki a musamman abin da ya shafi ilimi a Najeriya.
Na'am.
Tunani ya sauya yanzu, kama daga kan iyaye zuwa ga su kansu ɗaliban da su kansu makarantu.
Na'am.
Ana ganin ɗalibai a ƙiyasin da ake da shi a yanzu, wasu kawai shiga makaranta suke ba tare da wato samun reno da ko kuma shawarwari na su fuskanci abubuwan da suka dace da su ba. Shin wani tasiri hakan yake da shi ga wato manufofin ilimi na ƙasa? Mutum zai shiga jami'a ne saboda kawai yana so bari dai in je in samu certificate ɗin nan ba tare da la'akari da irin baiwar da shi yake da ita ba.
Eh. Gaskiya ne. To a manufofin ilimi na ƙasa, musamman da aka sabunta 2013 nan, ta ba da damar cewar a dukkanin makarantun firamare da na junior da na senior secondary school a samar da mai ba da jagoranci da ba da shawarwari. Shi ne ake kiransa guidance counselor. To wannan manufar ta ilimi tun 1977 tana nan har yau.
Amma za ka tambayi kanka, akwai masu guidance counselors a makarantu? Babu. To so ake yi da a samar da su, su dinga rainon tunanin yaro tun daga firamare, su dinga rainon tunaninsa kuma daidai da gwargwadon fahimtarsa da Allah ya ba sa shi, su dinga saita shi akan tarbiyya, akan karatu, kuma su cusa masa buri a zuciyarsa, ya zamanto cewar yana da manufa a rayuwa, yana da abin da yake so ya karanta. To amma ba a samar da masu guidance counseling ɗin nan a lower level ba, a can ƙasa ƙasa ba. Yanzu kuma sai aka zo aka nuna cewar ai lalle lalle a samar da su a jami'o'i. Idan ka samar da guidance counselor a jami'a, an riga an yi ɓarna a baya. Ba a yi tarbiyya a baya ba, ba a zaɓa wa yaro course ɗin da ya dace da shi a baya ba. Ya je ya zaɓi abin da shi a ganin kansa shi yake so, ba tare da la'akarin wannan abin da nake so ya yi daidai da fikirata, ya yi daidai da hazaƙata, ya yi daidai da burace-burace na rayuwa. Aka bar shi ya zaɓa, kuma sai ya je jami'a ya fara tafiyar da zai je ya cimma wancan burin, daidai ne ko ba daidai ba ne oho, amma kuma sai a ce za a kawo guidance counselor. So guidance counselors a jami'a babu abin da za su iya yi sai gyaran kurakurai maimakon ci gaba da saita yaro. To an riga an yi kurakuran a baya. Idan ana so yaro ya zo ya shiga jami'a yana so ya karanta abin da yake so ya karanta, yana so ya zama abin da yake so ya zama, to ginin tun daga baya ake faro shi, tun daga primary school. Yaro ya fara buri da dai amma manufa shine a sami yaro yana da buri, saboda duk zuciyar da bata da buri za ka cewa bata da aikin da za ta ci.
Batu na buri, ina ganin Professor, idan muka dawo daga hutu za mu kalli hukumar NECO da kuma ƙila makarantu masu zaman kansu a irin naku da kake wato shugabanta a yanzu.
That's right.
Masu kallo, da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Barkanmu da dawowa a zangon baƙi na musamman. A yau muna tare da Professor Abdulrashid Garba, wanda shine shugaban jami'an nan mai zaman kanta ta Khairun da ke nan Kano, kuma mutum ne wanda ya riƙe mukamai da dama a fannonin da suka shafi ilimi a Najeriya. Yanzu za mu ɗora a gaba ta gaba. Na Professor, ka riƙe matsayin registrar a hukumar NECO ta ƙasa. Ɗaya ce kwanakin baya shugabanta na yanzu, ina ganin Professor Wushishi, ya ambaci cewa matuƙar ba a tashi tsaye an kare wato muradan ita wannan hukuma ba, akwai damammaki da ake ba wa ɗalibai na ƙoƙarin gurɓata yadda ake gudanar da jarabawa. Shin me za ka yi na za ka faɗa na jan hankali game da abin da ya shafi makarantu da a yanzu suke gudanar da jarabawan da suka shafi wannan, da kuma irin tasirin wannan matsalar da shi ya hakaito a kan ƙasa baki ɗaya?
To, gaskiya ne matsalar NECO, hukumar jarabawa ta ƙasa, matsalar jama'a ce. Jama'a ne suka ƙirƙiro dukkanin matsalolin da NECO take ciki. Misali, mutum ne zai je ya kafa private makaranta mai zaman kanta, secondary school mai zaman kanta, sai ya tabbatar maka da cewa in yaronka ya zo nan wajen zai samu credit 7. Kuma ka zo ka sa yaron nasa kuma ya je ya samu credit 7 ɗin. Kai uba ba za ka damu da cewar ya aka yi yaronka ya samu wannan credit 7 ɗin ba. Kai ba ruwanka dai yaronka Miracle Centers.
Miracle Centers ne.
To banda kuma wannan, duk yadda ka kai da taka tsantsan da kulle ƙofofin maguɗi, to wasansu kuma suna can suna haɗe da su bacci, su kuma su ƙirƙiro da hanyoyin da za su yi counter ɗinka su ga sun yi wannan maguɗin.
Maguɗin.
To babu wata jarabawa a duniya da ba a maguɗi, babu ita. Na sake jaddada maka cewar babu wata jarabawa a duniya da ba a yi. Na yi TOEFL, na yi GRE, babu jarabawa da za ka ce ba a maguɗi a duniya. Sai dai wadda take da akwai minimum tolerable. Sorry, akwai minimum tolerable.
Tolerable?
Yes.
Za a iya haƙura da wani adadi kenan.
Za ka iya haƙura da wani adadi kada ya wuce 2, 3, 5% dole ne.
Sai a kau da kai.
Sai a kau da kai. Wani lokacin ma mistake ɗin ba daga masu rubuta jarabawa ba ne, daga ku masu Masu shiryawa ne.
Shiryawa.
So wannan duk ina cikin kurakurai na irregularities na kurakurai na rubuta jarabawa. A yau sai ka ga uba zai je ya biya wa ɗansa private. To yanzu an daina wannan yayin.
Public ɗin uba yake zuwa ya biya, sannan kuma ya ba da cin hanci a ba a ƙirƙirar wa yaransa CA. A private babu CA, 100% ake marking ɗinta. Amma a June July ana yin CA, sai yaron da ya zo ya yi senior 1, senior 2, senior 3 a wajen ake bawa CA. Amma uba mai zama a dandali ya zagi gwamnati saboda cin hanci, mai zama a dandali ya zagi gwamna, ya zagi shugaban ƙasa, ya zagi, sai zai je ya ba da kuɗi kuma a ƙirƙirar wa yaronsa CA.
CA.
Shikenan sai ka ga yaro ya fito da credit, ya fito da menene, wataƙila ma fiye da waɗanda suka yi senior 1, senior 2, senior 3.
Allah ya kyauta. Bari
So matsalolin al'umma ne gaba ɗaya suka rataya a kan NECO. NECO ita kaɗai ba za ta iya magance wannan abun ba sai an ƙirƙiro da dokoki da za su yi maganin ƙanana ƙananan waɗannan matsalolin da suke
To, bari mu kalli wani batun. Ka riƙe mukamai da dama, musamman misali a Jami'ar Bayero, inda ka riƙe abin da ya shafi academic planning kuma ka zama mataimakin shi kansa vice chancellor a baya. Yanzu gashi kana mukami na vice chancellor a jami'a mai zaman kanta Khairun. Wani irin rawa kake ganin makarantu masu zaman kansu, jami'o'i da ire-irensu suke takawa, ko kuma wace gudunmawa suke bayarwa a tsarin karatu musamman a Najeriya a yanzu?
That's right. Wato ba na daga cikin masu tunanin yawan ɗalibai masu neman shiga jami'a shine kaɗai dalilin da ya sa ake ta ƙirƙiro jami'o'i masu zaman kansu. Ba wannan ne dalilin kaɗai ba. Akwai wasu dalilai masu ƙarfi kamar irin waɗannan. Bari in baka misali. Duk jami'ar da aka yi ta a duniyan nan da manufa. Lokacin da aka yi Jami'ar Bayero, manufarta shine haɓaka karatun Islamic Studies. Shi yasa 90% na library holdings na BUK a lokacin, 90% duka littattafan Arabiya ne, littattafan addini ne. To kaga daga baya ta riƙe wannan ɗin kuma ta bunƙasa ta sake buɗe wasu fannonin. Jami'ar Ahmadu Bello an yi ta ne saboda aikin gona. Su Sir Ahmadu Bello, Allah ya jaddada masa rahama, suka yi tunanin aikin gona ne da kuma aikin samar da mutanen da za su yi aiki a ofis. Ai da agric ta fara da kuma Kongo wajen koyar da administration. To wannan ce manufarta, kuma har yau za ka ga ABU tana nan akan wannan manufar ta gona da administration, amma dai an sake faɗaɗawa an yi abun nan. To yanzu duk jami'ar da ka gani, duk wata private da ka gani, ita ma tana da manufa a irin wannan. Sai aka yi sa'a kuma sai hukumar jami'o'i ta ƙasa sai ta sake ƙarfafa wannan, sai ta fidda sabuwar manhaja ta koyarwa a jami'a, ta raba ta gida biyu. Kashi na farko ya kai kashi 7 cikin 10, 70% kenan. So ake duk jami'o'i su yi tarayya a wannan 70% ɗin. Sannan kuma suka zo suka ce 30% ba komai a ciki. Ku je ku shigar da muradanku da burace-buracenku. Kenan za ka ga sa'in mutum biyu daga jami'o'i daban-daban suna karanta abu ɗaya. Suna karanta chemistry, wannan ma yana karanta chemistry. To duk da jami'o'insu daban-daban za su yi tarayya a wannan kashi 7. Komai iri ɗaya za su yi. Amma kuma a ragowar kashi uku ukun, 30% ɗin, za su shigar da burace-buracensu da kuma yadda suke so duniya ta kalle su. To sai jami'o'i masu zaman kansu suka yi caraf suka karɓe wannan domin ya zo musu a daidai. Ka tuna na ce da kai duk jami'a akwai dalilin da sa aka yi ta.
Haka.
To wannan dalilin da ya sa aka yi ta sai aka zo ana shigar da su a wannan kashi ukun. Wataƙila dole in baka misali da jami'ar da nake shugabanta yanzu. Wanda ya kafa ta an san shi cikakken ɗan kasuwa ne, amma daina kiransa ɗan kasuwa, mai masana'antu ne, industrialist, ban san yadda zan fassara maka shi ba. Sannan kuma an san shi da haɓaka karatun Ƙur'ani da haddace shi. Kuma an san shi moralist ne, the highest standard, mutum ne mai kula da tarbiyya, mai kula da halaye da ɗabi'o'in jama'a. So da aka gina wannan jami'ar tasa sai muka ce sai ta kalli waɗannan abubuwan guda uku, domin ita ce manufarsa ta gina wannan jami'ar. So ta yaya aka shigar? Sai muka ce na farko, duk yaron da ya shigo za mu yi iya iyawa cewa ba zai fita ba, da kuma bin office office yana neman aiki. Muna sa rai in Allah ya yarda duk yaron da ya fita daga wannan jami'ar zai zama entrepreneur, shi ma mai ɗauka aiki, ba wai mai zuwa neman aiki ba. Na biyu, ba zai fita ba sai ya yi wani adadi na tilawa.
Duk da ba ma digiri a Qur'ani, duk da ba ma digiri a Islamic studies, sai ya yi wani adadi na tilawa, sai ya yi wani adadi na hadda Qur'ani, ko me yake karantawa kafin ya fita.
Ko da bai yi sami background a ƙasa.
Ko da bai samu background, in ma bai samu background ba, to za a koya masa daga huruful hijaiya.
Na'am.
Ya fara sanin ABC din Arabiya. Sannan na uku kuma mun tsara kwasa-kwasai cewar to ma an sami ilimin ba tarbiyya, me amfaninsa? To sai muka ce za mu dinga koyar da su courses na tarbiyya, na halayya mai kyau, na zama a cikin al'umma, zaman lafiya, muke kiransu moral lessons. To mu wannan shine kashi 30 ɗinmu da muka gina wannan jami'ar. Shi yasa da kuma shi muke so mu bambanta da sauran jami'o'i.
To Professor, lokaci ya riga ya fara ɗaga mana hannu, da yake kayan maganar productivity and skills, amma wani abin da ake gani yake ɗan kawo shubha a koyarwa a yanzu shine abin da zamani ya bijiro da shi na kamar AI da sauransu, inda suke kamar shiga tsarin koyarwa. Yanzu da kansu malaman za ka ga an shiga, akwai wannan abu na yanar gizo wanda shi yake koyarwa ko ya ba da satar ansa. A gurguje bari mu rufe da shi saboda minti 1 muke da shi.
Wato
Wani irin rawa kake ga artificial intelligence?
Artificial intelligence alheri ne. Artificial intelligence bai taɓa yin ƙoƙarin ture malami ya ajiye ba, ba zai turu ba. A'a, ana ƙalubalanta salon koyarwar kai malamin jami'a ne. Ana ƙalubalanta salonka. Malamin jami'ar da ya gina a kan cewa je haddato facts ya zo ya tsaya ya aji, to wannan zamani ya tafi da shi. AI ta tafi da shi, ba shi da wani amfani a tsarin ilimi. Amma malamin jami'ar da zai zo ya sa yaran su je su nemo facts ɗin ma da kansu, shi aikinsa Ya guiding ɗinsu yadda za a yi wannan facts ɗin, a yi su a aikace.
Ya guiding.
A yi su a tunani, ka ƙasar tunda facts ɗin nan da take a nan ba lallai ta aiki a can ba. To a saka masa tunanin ya za su ɗauko wannan abubuwan da suka samo na wannan ilimin kuma ya zo ya zauna ya amfani a cikin al'ummomin da suka fito. To AI alheri ce, amma ya danganta da waye malamin. Idan tsofaffin malamai ne irin naka wanda aka yi su tun kafin kwamfuta, to wannan zamani zai tafi da su. Amma malamai da suke zuwa na zamani yanzu, to AI alheri ce, an rage wa malami aiki, yaro ma ya je ya nemo.
An sauƙaƙa koyo da koyo da koyarwa.
Eh, kai aikinka shine application and adaptability.
Mun gode ƙwarai da gaske, Professor, da lokacinka.
Application adaptability.
Za mu ɗauki wannan a matsayin shawara cewa AI alheri ce, kuma malamai da su kansu ɗalibai, wato wata dama ce ta amfani da wannan wato shawara ko kuma in ce wannan bayani a matsayin amfana da shi AI ɗin kansa domin ganin cewa an koyi ilimin kuma an ƙaru da shi. Professor, muna maka fatan alheri.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan, inda a zangon baki na yau muka kasance tare da Professor Abdulrashid Garba, shugaban jami'an nan mai zaman kanta ta Khairun, kuma mun tattauna kan abubuwa da dama da suka shafi musamman ilimi a Najeriya. Fatan tattaunawar tamu ta yi fa'ida a gare ku kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi bakon namu, abokan aiki da muka kasance tare da su daga farkon shirin zuwa yanzu da kuma na bayan fage, nake cewa ku huta lafiya. Ma'assalam.